لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka ta Africa TV 3, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku lale maraba a wannan shiri mai tarin albarka wanda muke kawo muku shi daga nan birnin Makkatal Mukarrama a wannan ma'ana wannan lokaci da muke ciki na aikin hajji. Alhamdulillah, yau wannan gidan TV mai tarin albarka ya yi babban kamu domin muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni na hukumar alhazai daga can ƙasa Najeriya, wanda shine ke jagorantar hukumar aikin hajji ta garin Abuja gabaki ɗaya, wanda ita ce ma'ana capital ta ƙasar Najeriya. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, yanzu insha Allahu ta'ala muna maraba da wannan babban bako namu, Malam Bashir Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Bashir, ban sani ba ko me za ka iya gaya mana game da tarihin rayuwa da irin gwagwarmaya da aka shiga a taƙaice saboda yanayin lokacin.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum yan uwa masu girma. Na farko sunana Muhammad Bashir, kamar yadda ka sani, wato na ya karatu a Kano, an haife ni a Nasarawa, cikin jihar Nasarawa, sannan ƙaramar hukumar Nasarawa. Na karatun primary school, bacin na gama karatun gida na allo a wajen mahaifina Malam Muhammad Amin, ya tura ni Kano je karatun buzu a nan cikin garin Kano, a unguwar da ake kira Sanka da Dogon Nama da Kulkul zuwa irin su Jakara.
Ka ce ɗan Kano ne kai.
Da na gama karatu na shiga wato makarantar Fitan Islam a Gwammaja ne primary school a wannan wajen. Daga nan kuma na intikali wato zuwa Arabic Teachers College, makarantar horar da malamai Arabiya a nan Gwale. Na gama daga Gwale kuma Allah cikin ikonsa muka samu wato zuwa Jami'ar Bayero ta Kano, muka yi abu da muke marhala ta mahidiya, wato pre-degree na shekara 2, Hausa, Arabi da Dirasatul Islamiyya. Daga nan kuma na intikali zuwa part 1, wato na khiraji na takhassusi a Dirasatul Islamiyya, na digiri na farko. Bayan wannan digiri na sake digiri na biyu a Jami'ar Jos. To tsakanin digirin farko da na biyu, Allah ya taimake mu bacin mun bautan ƙasa a nan jihar Oyo, a wani gari ake kira Iwo, a wata makaranta da ake kiranta Markazar Thaqafi al-Islami a Iwo, yanzu tana cikin jihar Osun, da Iwo ne. Wato na magana wajen shekaru 32 da suka wuce kenan. Daga nan na fara aiki a nan hukumar wato raya birnin tarayya ta Abuja. Na fara aiki a nan, na tsaya na aiki na administration, sai da na kai wajen darakta a wajen, na aiki a wurare daban-daban, har na aiki a Special Service Unit, wato Security Services Department, shekara ta 21 a wajen. A nan na zama wato na zama na takhassusi a ɓangaren security. To Allah cikin ikonsa a cikin 2014 aka samu canjin aiki, aka ɗauke ni aka tura ni wato ma'aikatar alhazai ta Abuja, jagoranci wannan ma'aikatar. Tun daga lokacin har izuwa yau ina wato aiki a shugabancin ma'aikatar alhazai ta Abuja. Amma wani abu zai baka sha'awa na wannan tsakanin wannan lokacin, zan iya gama cewa wato duk aiki sama da shekara 25, duk aikin da ake na Abuja da mu ake yi. Tun mu ƙananan ma'aikata na shugabanci wa'azi, har ana kira na chief preacher, ya ce suna kira na CP, wato wanda shugabanci malaman Abuja wajen yin wa'azi wa alhazai. To Allah cikin ikonsa abin da na karanta kenan, na ɗauki Ubangiji Allah sa an gama aikin gwamnati na akan abin da na karanta. Ashe Allah cikin ikonsa ya shirya cewa zan yi aiki a ma'aikatar alhazai. Daga cikin 2014 aka tura na wajen.
Tsakaninsa kuma Allah ya taimake ni ya je wani babban makarantar nan na tsare-tsaren mulki da take Kuru, ake kiransa NIPSS. Allah ya taimake ni 2017 na je wajen na karatu, wato na ƙure harkar administration kenan yadda Najeriya ta kasance.
Yanzu an samu matakin MNI kenan.
Insha Allah, member na National Institute. Yeah. A taƙaice a wannan gama kenan a gurguje game da tarihi na.
To Muhammad Bashir, yanzu waɗanne irin ayyuka wannan ma'aikata da kuke jagoranci take yi? Duk da dai dama tun daga sunanta za a fahimci cewar ma'aikata ce take ayyuka ko take mu'amala da harkar alhazai da sauransu.
Kamar yadda ka sani, ake cewa hukumar jin daɗin alhazai, wato duk aikin za ka yi a wajen aikin cewa ka tabbatar Alhaji ya yi abin da ake kira Hajj mabrur. To a wannan aiki ɗin dole akwai abu ɗin da za su da yawa da ya haɗa samun wannan hajji ɗin. Number one, dole sai kana da ma'aikata. Su ma'aikatan nan dole ka samu musu abin yi, ka samu musu albashinsu da shauransu. Sa'an nan muna daga cikin waɗanda muke shirye-shirye tsakaninmu da National Hajj Commission of Nigeria da kuma bankuna da kuma alhazan su kansu, mu shirya musu bitocin alhazai, mu karɓi kuɗinsu, mu musu canji, mu biya kuɗin jirgi, mu biya kuɗin abincinsu, mu biya wato duk abin da ya tattara cewa za a sami wato Alhaji ya tashi daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Bai yiwuwa Alhaji don yana da kuɗinsa ya kama ya je airport ko ya je wato embassy na Saudi Arabia ya ce ya so ya tafi Maka. Dole a samu hukuma za ta yi wannan. To duk wani abin zai fara tun daga biyan kuɗi har zuwa aiki har zuwa kuma Najeriya a wuyan mu suke. To duk abin da ka sani na jin daɗin Alhaji ya samu aiki mai sauƙi, aikin da muke kenan.
To darakta, kusan hukumar aikin hajji ta ma'aikatar aikin hajji ta garin Abuja tana ɗaya daga cikin ma'aikatan da suke ƙwazo, kusan duk shekara sai sun samu lambar yabo daga gurin hukumar aikin hajji ta ƙasa baki ɗaya, ita ce NAHCON. Zan so darakta ya mana bayani wani irin abubuwa ne, menene sirri a ƙarƙashin wannan samun nasara da ake ta samu a jere a jere ga hukumar aikin hajji ta Abuja. Wani da ba haka ba ne, shekaru 5 baya akwai wasu garuruwan da kusan su ne suka sha gaban Abuja. To amma 'ya'yan shekarkarin nan, masha Allah, kusan Abuja ta karɓe wannan kambi. Me darakta zai gaya mana game da sirri game da waɗannan nasarori da ake samu a ma'aikatarka?
Alhamdulillah, wannan wani abu ne daban wanda mutum ba zai iya wato kansa hisabi game da wannan al'amari ba. Alal haƙiƙa, lokacin da na zo wajen wannan ma'aikata, sanin kamun aiki da na yi a wurare daban-daban kafin zo wajen, na ga cewa idan sami ma'aikatar sai na ga cewa aikin haji ba aikin mutum ɗaya ba ne. Baiwa darakta ce shi ya zaƙe ya iya komai da komai. Kana da ma'aikata, ka ɗauke su da muhimmanci, sannan ka ɗauki alhazan nan su ma da muhimmanci, wanda idan babu Alhaji ba amfanin buɗe ma'aikatan alhazai. Sabida haka kowanne ka zauna ka natsu, na natsu na duba cewa menene ya tattara ya samu wani a ma'aikatar alhazan nan. Akwai harkokin jama'a suna da yawa, akwai ma'aikatan jirgi, ma'aikatan banki da ma'aikata na ma'aikatan alhazai ɗin da su kuma alhazai ɗin. Sai na zauna na ce to, na muka kanmu faɗa akan cewa ma'aikatan nan ku fahimci cewa amana ce muka karɓa daga wajen Ubangiji Mai Sarki. Sa'an da cikin hukumar raya birnin tarayyar Abuja akwai waɗanda suka fi mu, sai Allah ya zaɓe mu ya tura ma wannan ma'aikatar ɗin. Mu san cewa to Allah fa ya ba mu amanar jama'a ne. Za mu tsaya mamalla mu ba da wato bayani na kan shugabancin da muka yi. Tunda muka sa wannan a zuciya, muka kan mu wa'azi, sai muka zauna muka tsara al'amarin. Kowane ma'aikaci yana na abun yi ne, kwamiti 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 kusan 17 ko 18. Duk kwamitin nan kowa da abun yinsa. Na biyu kuma akwai dokoki da tsare-tsaren da wato hukumar jin daɗin alhazan Najeriya gaba ɗaya ta shirya. To dole ne mu bi wannan dokokin. Idan dokokin za ka samu biyan buƙata, za ka samu nasara. Sa'an nan na ƙi yadda da cewa mu kaɗai muka iya, mu ma'aikata. Akwai waɗanda muka yi auren su, su zo su taimaka mana wajen aiki. To da mun zo ƙasar nan dukkan mu ɗaya ne muka ɗauka. Kuma muka ɗauki abin da Laraba suke cewa khidmatu hujjaj sharafun lana, Shugabannin ƙasar nan muka ɗauke shi haka, cewa mu tsaya mu yi aiki tsakaninmu da Allah. Akwai mu da malamai, akwai mu da likitoci, duk muka yi collapsing ɗinsu muka mai da su ɗaya. Sannan idan na zo ƙasar nan gaba ɗaya meeting muke akan meeting. Meeting za mu yi mu tabbatar cewa me aka yi jiya, me ake yi yau, me za mu yi gobe, don mu tsara mu ga cewa kuma ya tafi daidai. Saboda me? Mu ne musulmai ne akan wannan al'amari da cewa duk abin da muka yi za mu ba da account. Bacin ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, su ma'aikatan da suka tura mu, wato ma'aikatan birnin tarayya Abuja, kuɗi ne na wato jama'a aka ba mu mu zo mu yi aikin al'umma da shi. Dole mu tabbatar cewa mu yi aikin nan, mu tabbatar cewa Alhaji ya ce alhamdulillah, saboda samu wato Arfa sansanya. Abu na biyu, na ƙi yadda zama shugaba, ni ma ɗaya daga cikinsu ne. Ina jin ba yabon kai ba, a cikin daraktocin da suka shuɗe a baya, ina ɗaya daga cikin daraktocin da suke zama yanzu nan tare da alhazai. Ɗakin mu ɗaya da su, in san damuwarsu, su san damuwarmu, su fahimce mu, mu fahimce su, musu bayanin abu mai yiwuwa mu gaya musu, wanda zai yiwu mu faɗa musu. Alhaji bai kamata ka yaudare shi ba, don bai san kowa ba, kai ya sani a wannan harkar. Idan ka yaudare shi, to ya ga ba kyautata masa ba. Saboda haka duk abin da faɗa musu suna kan ɗaukar su da muhimmanci, sannan kuma suna ba mu haɗin kai, kuma muna ba su haɗin kai don mu gudu tare mu tsira tare. Zan ce iyakacin ɗan abin da nake kenan. Mai yiwuwa jama'a su gani dokokin da muke bi na taraddadiya ɗin nan, da na ba da abinci, da na watan yi wa alhazan bayani zaman su a Mina da mashari gaba ɗaya, suna bin mu dokoki wato ɗaya bayan ɗaya, suna mana ɗa'a, kuma muna musu daidai bayani, kuma muna ba su darajar da Allah ya ba su. Alhamdulillah, abin da zan iya faɗa kenan kaɗan daga.
To alhamdulillah darakta, kusan sanannen abu ne a dukkan aka yi maganar nasara dole za a yi maganar kuma matsaloli. Wannan tambaya za ta zama tana da gaba guda biyu. Me matsalolin da kusan suke addabar dukkan hukumomin alhazai, musamman ta Abuja? Sannan wannan shekara kuma wannan matsaloli ne kusan kuke fuskanta a matsayinku na shugabannin hukumomin alhazai?
Wato Allah gafarta malam, wannan tambaya wato tambaya ce mai amfani. Duk wanda zai gaya ma cewa ga matsalolin hajji gaba ɗaya, wato ya yi ƙarya. Ƙaryan da ya zan gaya maka cewa duk aikin haji yana zuwa ne da matsalarsa. Zan iya tuna shekarun baya hukumar alhazan Abuja ta samu matsala na yin biza. To yau yin biza ya zama tarihi. In na gaya maka alhazai na 2,254 a nan ofishina na buga musu biza. Kaga ba za ka ce musu wata matsala ba ce. Alhajin Abuja bana an ɗauke shi lokacin da ya kamata a ɗauke shi. Alhajin Abuja bana ya samu gidan da yake so. Na ce maka mun samu matsala a yanzu, ba matsala ba zan ce maka ainihin babban matsalar da muka samu ba. Sai dai duk inda ka ce ka samu nasara za ka samu matsala. Da farko tukun alhazanmu na Najeriya, duk bayanin da muke musu waɗansu ba sa ji. Saboda me? Ba dukkan suke zuwa yin bita ba. In ka zo bita waɗansu abu ɗin za ka abin ɗinsa, za ka sha kansu. Kamar da muka samu matsalan waɗansu alhazanmu da suka je a Madina, kuɗinsu aka dinga wato ake kira aka musu shafin mulera, aka duping ɗinsu game da kuɗaɗensu, a karɓi dalolinsu guda 800 a ba su daloli 8. Haka matsala ce.
Ana cikin alhazan Abuja
A cikin an sami haka ɗaya, biyu, uku an same su. Shi sa muke da kwamiti na abu da muke kira distress pilgrims, wato alhazai masu matsaloli don za mu taimaka musu. Abu na biyu, mun samu labari waɗansu sun so su ɗan yi mana bore wai akan cewa an kai su gidaje nisa da harami. Sai na yi mamaki, wanda bai kamata ya kasance mana matsala ba ne, amma sai zo matsala. To amma cikin Allah cikin ikonsa da wato bayani da malamai irin ku da jama'a manyan mutane suke cikin mu suka musu bayani. Zan baka misali, gidan da ke zaune, zan gama idan bai ɗaya daga cikin kusa da harami ba zai wuce kashi na uku, abin nan, wato na uku ba, lamba na uku ba. Kuma gidan da na zauna wancan shekaran, abin da na biya wancan shekaran kowane gado ɗaya 3,600. Sai bana saboda wato National Commission sun sa baki sosai da magiya, Sai gashi mun samu wannan gidan gado ɗaya 3,400. Shi ya kawo ragi ma ɗaya daga cikin a cikin kuɗin alhazai misali. Kuma ni ɗin nan Bashir na gama cewa mun fara aikin nan a shugabancin wajen nan tun 2000, wato 2014. Ni ne na ɗauki alhazan na kai su kusa da Bin Laden. A lokacin hukumar alhazai ta Abuja tana samun abu na wato ɗauki tallafi kenan daga hukumar birnin tarayya Abuja. Lokacin al'amari da sauƙi. To na yanzu kuma aka ce to ba wannan tallafin, dole ka wato kai Alhaji iya daidai kuɗinsa. To alhamdulillahi, inda barin mu aka yi ba mu samun wannan gidan a farashin da Alhaji ya bayar. Ba cikin ikonsa komai ya tafi daidai a cikin wannan kalubalen da muka samu, komai ya tafi daidai.
To darakta, kusan na fahimce ka yanzu ƙalubale ka fi ma'ana ka ambato mana na wanda suka shafi alhazai. To akwai wasu ƙalubale da kake ga wanda suke da alaka da wasu bangarora kuma banda su karan kansu alhazan? Tunda kamar yadda ka sani, aikin hajji abubuwa ne suka haɗa shi, ba Alhaji ba ne ba kadai, akwai ma'aikata, akwai wasu bangarora dai da dole suke da tasiri gurin gudanar da shi wannan aikin hajji. Shin akwai wani ɓangaren da kake ga cewar banan nan ana hasashen cewar akwai wata matsalar da ake ga cewar za ta iya bullo kai, ko kuma akwai matsalolin da aka saba duk shekara sukan faru kuma da yadda matakin da kuke ƙoƙarin ɗauka gurin kauce musu? Misali, kaga matsalar harkar tanti a Mina, kusan duk shekara za ga ana ta fama, ba wai Abuja ba, kusan duk Najeriya ne gaba ɗaya, ko kuma in ce wasu ƙasashe ma suna fama da wannan matsalolin. Ban sani ba ko kun yi wani tunani na ganin yadda za ku kawo ƙarshen wannan matsalar da alhazai suke shiga a ta maganar tanti a Mina, in kuma da wasu matsalolin ma dai yadda kuke ganin cewa kun ɗauki wani mataki, ko za ka gaya wa masu kallo?
Ka san kaman aikin Maka da ka sani ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren da ake a gida kafin ka taso, shine karɓan kuɗin alhazai. Kai sanin ka ne, waɗansu jihohi za ka tarar cewa ana samun matsala, sai a karɓi kuɗin hajj a je ba biya wa mutum ba, ko kuwa samu matsala a ce maimakon 100,000 misali, ka je an karɓi 150,000 a wajen Alhaji, ba ci ainihin kuɗin nan 100,000 ne misali, ko miliyan 1 ne, a ce an karɓi 1,200,000 a hannun Alhaji. To wannan Allah ya taimake mu, ma'aikatar Abuja da wato haɗin kan alhazan da ma'aikata, Allah ya sa mun sha kan wannan al'amari, ba mu san irin wannan ba har gida har muka taso muka tauna. A nan zaman Madina zama ce ta National Hajj Commission, duk abin da ake su suke tsarawa. A nan Maka shi ne muke tsara namu. Kamar yadda ka sani, akan samu wannan matsalan tanti, ko bara mun dan samu kaɗan ta cewa ba mu samu tasiri na shiga cikin mu ne akan lokaci ba. War haka muna fafutukan tanti wancan shekaran. To bayan da na gano haka, sai Allah ya taimake ni cikin hikimarsa sai samu tasiri da wuri. Jiya haka muna Mina, mun je mun ga tantunan mu, sun ba mu daidai tantin da ya kamata su ba mu, kuma muka sa maki, muka alama kan ga tantunan mu. Magana nake maka nan, kafin ta wannan interview mun tura abu da mai kira advance party, ma'aikatan mu su tare mana tantin nan kafin 12 dare a fara kan alhazai, saboda kan mu samu matsalan tanti. Insha Allah abin da muka saba samun matsala a kai a wannan tsari da muka yi.
Na an shawo kan matsalar tanti dai yanzu a wannan Arafa. Ita kuma akwai wani shiri shi ma da aka mata makamancin wannan?
Muna zuwa za a wuce Arfa a fara sa tutoci da kuma alamar cewa ga wajen Abuja. Sa'an nan tsakiyar daren gobe kafin alhazan mu su tafi, mu ma ma'aikatan mu za mu riga zuwa can Mina. Alhamdulillah, kuma ina jin zai tafi daidai. Ba mu san abin da Allah ya aiko da shi wanda ba mu fata in za Allah khairan za mu gani. Alhamdulillah, ba mu da wani matsala yanzu nan.
Darakta, mun samu labari kusan an samu ragi na kuɗaɗen alhazai da suka biya, akwai 'yan kudade da za a mayarwa da alhazai. To wannan ragi da aka samu, ya kuke ga za ku iya mayarwa da alhazai su? Ganin cewar ku kamar tsarin Abuja tsari ne na biyan kuɗi mai kyau, draft kuke yi, ba a yadda a karɓi kuɗi a hannun Alhaji ta ma'ana kai tsaye, zai je banki ne wannan ɗin. Tsari ne wannan mai kyau gaskiya, wanda ya kashe da yawa daga cikin matsaloli da ake samu tsakanin hukumomin alhazai da kuma su alhazai ɗin. To yanzu gurin mayar da kuɗin waɗannan, akwai wani shiri da kuka fara yi ne, ko sai an koma gida ne za a fara tunanin me ya kamata a yi game da wannan?
Alhamdulillah, ba abin za mu cewa hukumar jin daɗin alhazan Najeriya, wato National Hajj Commission, sai dai mu ce Allah saka musu da alkhairi. A ƙarƙashin shugabancin Malam Abdullahi Muktar lauya, Ya iya ƙoƙarinsa ya ga cewa an rage kuɗin Makka. Zan iya gaya ma shi sa aka ɗau lokaci ba wato iya tantance kuɗin Makka ba sai daga baya. To muna kan yi, bacin mun zo nan wajen sau biyu ko sau uku, ya haɗa mu da masu gida direct don a yi magana da su don samun sauƙin kuɗin gidaje. Wato Allah ya taimake muka samu wannan. Ya sake duba ya ga cewa al'amarin nan ya ɗan fi na shekarun baya ɗan dama, shekaran baya da ta wuce. Ya sake samu wata hanya da muka samu ragi. Da mu aka yi mitin ɗin nan a cikin garin Abuja, duk sakatarori na ɗaya daga ciki. Muka fahimce shi, muka murna, muka masa godiya akan cewa mun samu sauƙi. Da alhajin Abuja zai biya 1,500,000 da wajen 40 da wani abu. To da suka shigo cikin al'amarin aka tattauna aka samu ragi, sai ga ma'aikacin Abuja zai biya 1,400,000 da wani abu. Wato kenan za a maida masa kuɗi kusan 51,000 da wasu 'yan kwabbai.
Wannan kowane Alhaji?
Kowane Alhaji. To nan take aka ce mu je mu shirya mu ba su. To saninka ne kuɗin hajjin Abuja ba ma karɓa cash, draft ne. Kuma lokacin mun riga mun ba wa Hajj Commission kuɗi da yawa na alhazan Abuja akan wancan
tsohon kuɗin.
Tsohon kuɗin.
Tsohon farashi.
Tsohon farashi. Sannan alhazanmu kusan 1,300 sun riga sun biya a wannan tsohon farashi. Sai garam aka ce da mu an samu ragi. Sai kuma jama'a suka dinga turowa wajen biya. Ragin nan ya taimaka wajen samun alhazai da yawa.
Ita wannan 51,000 ɗin nan Ta yi tasiri gurin.
Na gaya ma kenan. Algafata malam, ta yi tasiri sosai wajen samun kuɗi, wajen samun biya. Lokacin da aka wannan kuɗin daɗin wajen na da alhazai 1,200 ne kawai. Ina tunanin da ƙyar in zan kai 1,500. Sai yau gashi ina da alhazai 2,240 da hamsin da wajen huɗu.
Masha Allah.
To kafin ka tantance su waye suka biya tsohon kuɗi da waye suka biya sabon kuɗi zai ɗau lokaci. Ga maganan biza, ga maganan shirye-shiryen aji.
Shirye-shiryen
To kuma mu Abuja ka san kowa, mutumin Sokoto ma sai zo ya biya, mutumin Kano zai zo ya biya Abuja, mutumin Enugu zai zo ya biya Abuja. Ba wa local government, ba local government kamar yadda ake a ƙaramar hukumar, kamar jihar Kano ko jihar Nasarawa ko jihar Zamfara, 'yan gari ne ka san su.
'Yan gari ne.
Shi Hajj collector ma ya sani na local government, misali na ko Tsanyawa, misali ko Kura, ya san waye yake biyan hajji.
Santa officer ya san mutanensa ne, 'yan garin ne a cikin garin.
Sata yake biya. To don ka ɗauki kuɗinsa ka ba su, ka ce ga na mutanen ku, mutane 150 da suka biya a Kura, ga kuɗin su, ya san zai same su.
Ya san duk inda zai Haka dai.
To Abuja kuwa abu akwai da muke kira e-payment. Komai namu ana biya ne through e-payment. Saboda haka sai ka yi application, ka yi attaching mana receipt ɗinka na ka biya 1,500,000 da wani abu. Sannan mu tantance, ka rubuta mana application a kawo wajen director, in sa hannu, a je a shirya su, sannan a biya zuwa account ɗinka da ka ba mu. To ka san ba wani abu ne, ba abu ne kuma da za ka yi shi yanzu, sha'anin kuɗi ne. Zan biya wajen kusan miliyan 70 da wani abu ma alhazai. To haka abin da zan yi da gaggawa ba ne. Shi yasa muka ce to mu natsu, idan muka koma gida, ana komawa gida za a biya kowa kuɗinsa. Saboda bai zai a lokacin kana wannan ɓangaren, kana wannan ɓangaren a taru. Lokacin kuma alhazai ba zai iya barin alhazai 2,000 da wani abu su samu matsala akan wannan ba. Amma kuɗi suna nan, wasu suna gani kamar cewa wai an ci musu kuɗi, ba zai yiwu ba, bai yiwuwa duk kuɗi. Ha, zan iya tuna shi shugaban hukumar alhazan Najeriya gaba ɗaya, duk kuɗin da ya biya mu sai an buga jarida don kowa ya san cewa ga kuɗin da aka ba kowane state. Kuɗin alhazai bai ciwuwa, ko ka'idan ci ba za su ci ba, saboda kuɗin suna nan a nan inda za mu biya su kuɗin su. Kuma jami'an tsaro suna kallon mu, suna kallon abin da muke yi. Sannan kuma amana ce aka baka, dole ka ba mutum kuɗin sa, ya ba wani matsala. Mun gama tsari muna komawa, kowa zai ga alert ɗin kuɗin sa insha Allah.
To alhamdulillah. To yanzu darakta, akwai wani shiri da kuke yi misali bayan an dawo daga aikin haji? Galibi za ga alhazai in suka dawo sukan ƙosa da komawa gida. Akwai wani tsari da hukumar aikin hajji ta Abuja ta yi ne game da maganar komawar alhazai gida da sauransu?
Eh, ai hakika wannan tambaya ce ta ma mai amfani. Amma game da maganar wato tsare-tsare, Abuja alhamdulillahi muna da alhazai da suka fahimce mu. Ba wannan zargin wasu state ba ne. Ƙa'ida na sha gaya musu, yadda ka to aka za ka tafi. Don ba zai yiwu ka zo a jirgin ƙarshe ka ce in saka a jirgi na farko ba.
Kaga baka yi wa kanka Ba mutum bai wa kansa adalci ba.
Ba wannan alfarmar.
Ba za a rasa mutum ɗaya biyu saboda rashin lafiya ko lalura ba.
Eh, akwai uzuri na larura wannan zai iya tasowa.
Na lura wannan. Ka gani akwai su, amma ka'ida jirgin mu insha Allah ba za mu samu matsala ba, yadda aka zo haka za a koma. Amma kuma mai yiwuwa ba ka yi wannan tambayar ba game da irin tsari na duk Alhaji za mu iya bashi fom ya cike, ya gwada mu, ya ga me muke, inda muke yi muka daidai ya nuna mana, yadda ba mu daidai ba ya nuna mana cewa ba ku daidai a wajen ba, ga shawara, ga shawara.
Kwashanniya kenan kuke.
Ko shaniya kenan, evaluation form. Sannan idan muka dawo za mu sake meeting mu kanmu da duka ma'aikata, ina ne muka je ba muka yi ba daidai ba, ina muke son mu gyara. Idan muka koma gida Najeriya, ni kuma matsayin shugaban hukumar alhazan Abuja ina da ma'aikata, zama zan yi da ma'aikata na kuma mu sake bayani ya muka yi. Muna wato postmortem, muna binciken yadda muka yi tsarin alhazan na baya ya fi na bana ne ko na bana zai fi na baya. Kamar da kace an bani award kala kala, to samun wannan award ya zama mun ƙalubale. Kalubalen da ya samu shine cewa yanzu na samu 80% example, to idan ba zan iya making 80% ɗin sama da haka ba, to ya kamata in tsare ta.
Ka iya tsare ta.
To nan dawo ba kuma zan ji kunya.
Yawwa, bai kamata in baka tsare ta ba, bai kamata a ce an yi baya ba.
Ta yi baya ba.
Ko dai a yi gaba ko kuma a tsaya yayin da take haka ne.
Ko a tsaya daidai da ke kaga shi kenan. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Eh.
To game da tsarin awo fa, dan da yawa akan samu matsala.
Na'am.
Alhazai sukan zo su ɗebi kayan da ya fi wannan. Duk shekara kusan hukumomin alhazai suna fama da wannan.
Yes.
Alhamdulillah, wannan hira kamar yadda ka sani yanzu nan kusan live ake kallon ta yanzu. Duk duniya yanzu ana kama ana kallon wannan hira.
Ƙwarai.
Wani in ya ji ta zai iya tsoratar da wani nashi akan irin ɗiban kayan da alhazanmu suke ɗin nan over.
Na'am. Eh.
Da haka wannan tana da matuƙar muhimmanci, za kuma ta taimaka hukumar aikin alhazai game da yadda za ta iya control game da kayayyaki da ake ɗiba ƙari.
Eh. Eh. Ƙwarai.
Shin kilo nawa ne jirgi ya ba da damar Alhaji ya ɗauka, kuma me tsarin da idan aka yi shi Alhaji zai iya jefa kansa, ma'ana zai iya saving kansa ba tare da ya samu kansa cikin matsala ba, ko menene Alhaji ya shi zai iya rasa ma kayan nashi gabaki ɗaya?
Kaga da farko tukun kowane haji ana bashi abu da ke kilo 40 ne. Kilo 40 nan kilo 8 jakar hannu, kilo 32 babbar jaka za a auna.
Ok. Wadda za a auna. To.
Jakan nan ba kai za ka siyo ba, siya za ka yi daga nan ba. Ka biya kuɗin jakar ka miliyan zuwa 16,000 da ɗoriya aka baka jakan nan. Ƙarama a gida, babba a nan za a baka. Wannan ka ana son ka sa kilo 32 a babba ɗin. Idan ya wuce haka duk abin da ya same ka zo. Mun alhazai bita, mun musu bayani, mun je gidan rediyo, duk mun ba da bayani akan wannan. Malamai a nan gidan, a nan garin suna kan wannan bayani akan shi cewa haka ne. Duk abin da ya wuce haka za a kwance ka fidda shi ka sa daidai. Hukumar NAHCON za ta zo mana ta duba jakakka da za ka shiga mota sai an sa maka tag. Akwai 'yan kwamiti, wannan 'yar karama din mai cin kilo 8 din a tabbatar ita ma bata wuce kilo 8 ba. Sannan akwai ababen da ba a so a cikin jaka, saboda jakunkuna ɗin nan manyan nan ana scanning ɗinsu. Kayan da ya kasance
Akwai inji da za a sa su a wata na'ura da za ta haska ta ga menene suke cikin jakar nan.
ka gani? To ka gani? Idan ka sa a cikin jin magana ka gaba jakarka ba mutum ya jawo.
To darakta, kamar menene abubuwan da ba a so su shiga cikin wannan?
Wuƙaƙe, irin bindigogin yaran nan da irin duk wasu ƙarafuna su kwanukan nan da ake sa a ciki da zai kawo kaman zargin cewa wani abu ne zai tasa mana da fitina a cikin jirgi babu. Sannan kayan nan ka je ka ba da, ka gani ba daɗi, zai iya bursting, duk ana hana wannan da sun gani za su jaka a gefe.
Na ga wasu har gas suke siya saboda shi irin ƙananun nan.
Shi yasa ba rufe jakar, ba sa masa bargo ko irin gwazar ɗin nan da ake sa nan da ba a sa. In ka ba goyo, ka kawo kilo 32, na kawo 40, wani kawo 60, jirgin ba zai samu balance ba.
Ba a goyo dai.
Sai dole a bai da shi iri ɗaya kilo 32 ɗin nan.
Okay.
Sa'annan shi sa muke da kago. Duk mutumin da ya ga cewa ba zai isa wani abun da za a iya auna masa, Hajj Commission na Najeriya akwai waɗanda kago da suka yi da su wajen guda na jin ko huɗu ne ko biyar a duk gidaje wanda suka yi da su cewa za ka iya ba da kayanka ta wannan kago ɗin, shi ya fi maka sauƙi. Alal haƙiƙa duk abin da ka sai a nan akwai shi a Najeriya. Shi sa ake baka dala 800, za a baka abinci a cikin kuɗin ka nan da safe da yamma, za ka baka abinci a mashayir. Duk abin da ka saya a nan akwai shi a gida Najeriya. To ban ga dalilin da mutum zai sa kayan da ya wuce kilo 32 ba. An mana gargaɗi, an mana gargaɗi.
Kuma muna kawai alhazai haka. Wasu su ji, wasu ba su ji ba, wanda ba su ji ba matsala. To alhamdulillah, alhazan Abuja ba a samun matsala su akasari.
Harkar awo.
Da yake aikan awo, ina da kwamitin awo musamman wanda mataimaki na ne yake shugabantar wani abu, saboda muhimmancin da na ɗau wannan magana awo. Kuma har kuma suna zuwa su duba mana su ga abin da ake. Kuma duk jiha ko zone da muke da su, nahiya, suna da irin jakansu. Ya ga jakan Zamfara ka sani, ya ga jakan Kano zone ka sani.
Kowa akwai wannan
Kowa akwai nasu, alhamdulillah. Ko jaka ka tabbata ta tafi wani state, za a gano wannan na Kano ne ko na Abuja ne, za a kama Insha Allah.
Za a da su. To matsalar Zamzam fa, dan alhazai da yawa sukan ɗauki Zamzam da hujjar cewar wani Zamzam ɗinsu da ake ba su baya kaiwa gare su, sai su ɗauki nasu su ce za su yi wa kansu wuƙar gindi su zuba a cikin jakunkunan alhazai, kuma a ciki ina ga dokar ba ɗaukan abin da yake ruwa ne a ciki.
Duk wannan idan suka gani za a cire.
To akwai wani mataki da kuka ɗauka matsayin ku na shugabannin hukumar alhazai na gurin cewa ganin cewar kowane alhaji ya samu Zamzam ɗinsa?
Ƙwarai da gaske.
Na.
Wato kamar yadda ka sani, jirgin da na ɗauka, wato ana kiransa Flynas, jirgi ne wato na ƙasar Saudi Arabia. Zai tashi ne empty ya tafi Najeriya. Ya ɗauki alhazai.
Ɗebo alhazai.
To da baya da suke tafiya zai empty ne, sai sa duk Zamzam ɗin alhazan Abuja suna nan a camp ɗina a rufe, an ba mu. Kafin taso shi zo na coordinator sai da ya kira na wa zan bashi, na ba wasu da ba su ba suka je muna sama da 1,000 da wani da wajen 800 lokacin tsohon nan adadin mu kenan. Ƙarar da muka yi na tabbatar sun kai mana, kana ɗaukar jakakka muna baka Zamzam. Hatta darakta ni kenan, Zamzam ina ƙwaya ɗaya ne, kowa za ta tashi ba wanda ba Zamzam zama da fuda. Saboda ka maganar Zamzam an riga an wuce wannan al'amarin a yadda Abuja kuma Abuja take kasance. Ina da musamman mutum guda ne in ce wannan Zamzam din, insha Allah ba za mu samu matsala ba. Kowa Zamzam a gidan Najeriya kafin ma.
Kusan tambaya ta kusa da ƙarshe.
Na'am.
Akwai ɗan ƙorafe-ƙorafe gaskiya da muka samu game da yanayin canjin muhalli, ɗazu kun fara magana akan shi.
Na'am.
To ban sani ba wani wannan masu sauraro za ku ɗan yi wa ƙarin bayani, tunda can gurin cikin wani magana ta kutso. A yanzu menene ma'ana irin abubuwan da kuka ɗauka, matakai da kuka ɗauka na gurin shawo kan ma'ana shi wannan canje-canjen muhalli da aka samu da makamantansu?
To ana hakika an samu wannan ƙorafe-ƙorafen, amma akasarin su wasu sababbin alhazai ne, wasu kuma sun daɗe ba su zo ba. Da gida ake ɗauka, yanzu gado ake ɗauka. Duk bizan za mu alhaji ya tafi ƙasar nan ba za a buga masa ba sai a da gadon da zai kwanta.
Gaskiya ne.
Tafi da duk wani alhaji da gan shi a nan yana da gadonsa, alhajin Abuja. Kuma sanin ka ne, sanin kowa ne a ƙasar Najeriya yadda ake ta wato ƙorafi akan cewa kuɗin haji ya ɗaga zuwa sama. Saboda haka duk yadda za a yi mu samu sauƙi a kai, a ƙarshen shugabancin wato shugaban hukumar alhazan Najeriya gaba ɗaya ya iya ƙoƙarinsa, ba za mu iya wuce inda muka samu ɗin nan ba. Idan ka wuce gaba ba ka iya biyan kuɗin wannan abu. Zan iya tuna gidanmu da muka ɗauka a wato a Fir Diyafa, a Bir Diyafa ko da Bin Ladin a 2014, kowane mutum da an biya masa riyal 6,000 ne, 1,000 biya, 2,000 kuma jin daɗin wato birnin tare Abuja ta biya. To yanzu ba wannan wato tallafin, saboda haka dole mu tsaya inda alhaji ke, shi sa muka tsaya inda muke ɗin nan. Amma alhamdulillah mun musu bayani sun gamsu. A haka din nan gaya ma, wallahi idan ban zo na ɗaya ko na biyu ko na uku ba, ba zan wuce na huɗu ba a irin yanayin gidan da muka ɗauka. Kaga irin gidan da muke ciki.
Akwai gidajen gaskiya da kusan muka samu labarin gaskiya dai abun babu ta cewa don ɗaki ɗaya za ga mutum 10 suna zaune, mutum 10, mutum 8 suna sharing banɗaki. Amma nan masha Allah na ga gadajen masha Allah manya-manya.
Guda uku Gidan kenan biyar.
suna da kyau gaskiya masha Allah. Gidan gaskiya sabo ne, yana da kyau. Sai dai kawai dama ina ga korafin su ma suna magana ko korafin ne, amma ba wai kyan nashi ba dama da
tafiya shi sa muke ba su shawara, muke musu bayani. Ka san kuma ya san bayani, sai suka gamsu, ka fahimci cewa ma ai an taimaka ne gaba ɗaya. Sabili da haka abin zan kira ga shugaban hukumomin alhazai, mu yawaita alhazai bayani su fahimce mu.
Idan muka ba abu a ciki a dunkule, dole mu bar wato kafa ce ta wato zargi.
Zargi gaskiya.
To amma idan ka fito kan mutum bayani, ina ganin kai ma ma'aikacin alhazai a gidan, to me ya rage kuma? Yana ganin kana taka kafa zuwa harami, me ya rage? Wani ai wato nahiya ta zargi an riga an wuce wajen kenan.
Gaskiya Haka ne wallahi.
Insha Allah.
To alhazan hukumar Abuja, akwai wani matsaloli da aka samu na rashin lafiya ko na wani tsautsayi, ba a dai fata rasa rai ko wani abu makamantansu?
Na'am. To har yanzu
Rashin lafiya dai dama as usual, wannan dan canjin yanayi, abinci, ba irin wannan ba. Wata dai rashin lafiya serious da za a ce ga alhajin Abuja yana kwance kusan a asibiti ko wani abu.
To har yanzu dai ba mu samu waɗanda ake kira wato casualties ba.
To.
Alhamdulillah ma cikin hikimar wato shugaban hukumar jin daɗin alhazan Najeriya ya sa mana wato ƙaramin dispensary a cikin ma wato ɗaya daga cikin gidajenmu, wanda ake yin wato duba alhazai a likitance, sai in abu ya fi ƙarfinsu sai a kai gaba, a kai wato referral hospital kenan. A nan ɗin ma mun sa musu ambulance namu su ɗauki wato mara lafiya, marasa lafiya su kai su nan wajen. Amma akwai abin da nake so na kira gare mu gaba ɗaya game da irin tsofaffi. Sai ga an biya wa alhazai tsofaffi, ba mu sani ba, mu zo nan su zama mana matsala. A gani ɗazu ga wani dattijo, shi ma a rikice ke, ɗakin sa ma bai san ɗakin ba, ba mai ɗan jagora. To haka irin wannan dole shi ma za ce rashin lafiya ne, don bai fahimci inda ake lamarin ba.
To kaga wannan ma bai fahimci ɗakin sa ba, ina zai fahimci aikin da ya zo yi ma.
Shi yasa Na sa waton musamman shugaban welfare ya ɗauke shi, ya riƙe shi a hannunsa, mu tabbatar mun taɓa shi, ya rafa masa kuma in muka dawo sai mu nemi inda ɗakin sa yake. To irin wannan kaga idan za ka biya wa dattijo, sai ka ƙoƙari ka biya wa wanda zai taimake shi, ya riƙe shi, ya fahimtar da shi, ya masa jagora. Don wanda muke ɗaukar su zuwa su taimaka wa ɗin ba su da yawa saboda yanayin tattalin arzikinmu na ƙasar mu da yake ciki, ba mu iya wato ɗaukan wato ma'aikatan da yawa ga su taimaka mana kan harkar na wato na gudanar da al'amarin alhazai din.
abubuwan Wato dai kira ne kake kai tsaye ga yayaye da suke biya wa iyayensu dattijai, cewar ba gata ne suke musu ba, su turo su haka nan kawai su turo su ba tare da wani mai wannan.
Iyayensu, Su kadai. Ko kuma Wasu kuma ana tura su da mutane ba sa riƙe amana. In suka suka saki wato alhazan haka. To idan zaka biya mutum zai ɗauki amana ya alƙawari, to ya tabbata ya ɗauki amana da zai iya wato idawa. Ba haka ba zai zama matsala. Amma muna iya ƙoƙarin mu ga cewa mun taimaka musu, saboda aikin mu kenan, mu tabbatar cewa sun yi aikin hajjin nan kuma ya tafi daidai insha Allah.
Wani bayani kuke da shi game da fita da za a yi yau Mina?
Alhamdulillah.
Shi yau za a fara, a ƙa'ida dai sai gobe, to amma saboda yanayin tsare-tsaren ya ja cikin dare yanzu a fara fita da mata. Ina jin labari, ina shigowa na ji ana maganan cewar an fara shirye-shiryen za a fara ɗiban mata.
Ƙwarai.
Wani tsari kuka yi game da wannan?
Wato muna da gidaje guda huɗu. Akwai gidaje guda uku a nan ɓangaren dama akan Shah Mansur, akwai guda ɗaya tsallake. To gida na farko shine babban gida ke cin wato alhazai 1400 da wani abu. Sai gida na biyu ɗari wato da 70. Sai gida na uku a tsallake zai ɗauki wato kusan alhazai 400. Sannan sai gida na ƙarshe a ɗauki alhazai 380 da wato biyar alhazanmu, ba mu kaɗai ba ne a gidan. Sai mun tsara wannan da kwamiti ɗin Taraddadiya Transport Committee da malamai. Da mun gama wannan interview ɗin zuwa 12 wato za mu fita mu fara ɗaukar mata fulo by fulo, suna zuwa suna shiga mota.
Masha Allah.
Ba wani matsala zuwa wato Mina. Ba za mu gama ba sai zuwa irin safiya ɗin nan. Kowa ya zo na ɗakin, za mu bi su floor by floor, kuma alhamdulillah suna ba mu haɗin kai.
Masha Allah.
Tsarin da muka yi ba za mu samu matsala ba, tunda harka ce ta taradadiyar nan, nan da nan an je Muna an dawo, an je an dawo. Muna ɗan sa wato ma'aikata suna bin su a hankali a hankali, suna ganin mu kuma a zaune, su tabbatar cewa ba za ta fi a su ba. Insha Allah da mun gama wannan abun wato interview ɗin nan, za mu je mu tarar cewa mu fara mu tsara yadda ke a je lafiya da lafiya.
To yanzu kusan a ƙarshe mai darakta zai rufe mana da shi, wani irin bayanai za a yi wa al'umma Gurin da yake da alaka da inganta wannan aiki da ma kuma dai abubuwan da jan hankali da kuke da shi kusan ya zama kamar shine za mu rufe da shi.
To, na farko zan iya na wato wa kanmu gargaɗi ne, musamman mu ma'aikatan alhazai, cewa Allah ne cikin hikimarsa ya zaɓe mu, ya ba mu wannan shugabancin. Akwai waɗanda za su iya yin wannan abun suka fi mu iya, Allah bai ga dama ba sai mu ya zaɓe mu. To mu tabbatar mu gode ma Ubangiji akan cewa Allah ya mana wannan zaɓi. Ya za mu gode ma Ubangiji a wannan al'amarin? Shine mu riƙe amanar da Ubangiji ya ba mu da amanar da muka ɗauka tsakaninmu da alhazai. Mu san cewa idan babu alhazan nan gaba ɗaya, babu hukumar alhazai na kowane jiha har Najeriya ɗin gaba ɗaya. Idan muka riƙe wannan amana ɗin, to Allah zai dafa mana. Abu na biyu, su ma alhazan san cewa su ma mu ma amana ne gare su. Idan da muka yi kuskure, su nuna mana cewa mun yi kuskure. Inda za su ba mu shawara, su ba mu shawara, su musu adalci, su mana da'a. Domin idan ba mu, su ma ba za su zuwa aikin maka ɗin ba. To mu tabbatar cewa su ma mu ma amana ce, mu amana ne gare su. Kowa ya san abin da ya kawo shi. Sannan kuma a tsarin nan duniya gaba ɗaya, Saudi, ƙasar Saudi Arabia sun san ƙasa ɗaya ne, shi ne Najeriya misali. Ba ruwan su jihar Kano, ba ruwan su jihar Zamfara ko Abuja ko Nasarawa.
Su mu'amala suke da ƙasar
da ƙasar gaba ɗaya. To waye ƙasar? National Hajj Commission of Nigeria, su ne gaba ɗaya ka san su. Saboda haka dole dokokin nan da suka kawo mu dinga bi daidai. Inda muka cewa ba zai yiwu ba, sai mu ba su shawara. Su ma 'yan adam ne za su gudanar da wannan al'amarin. Ba mu koma gefe muna zargin wani, mu zargi wannan hukuma, a'a, ba haka ke ba. Mu ma muna da abin da ya kamata mu yi, mu fahimci junanmu mu kanmu ma'aikata alhazan kafin a fahimce mu. In ba haka muka yi ba, za mu samu matsala a cikin harkar nan. Da fatan cewa muna addu'ar cewa inda za mu fita ɗin nan, Allah ya kai mu lafiya, mu dawo lafiya.
Amin.
Sannan mu waju ƙasar mu addu'a. Mu san abin da muke ciki, mu iyalan mu addu'a, shugabannin mu musu addu'a. Sanin ka ne a ƙasar nan, duk juma'a, duk huɗubar za a yi, sai ga an wa shugabannin addu'a.
Gaskiya ne.
Idan shugabanni suka lalace, to mu ne lalatattu ne. Amma suka zama mutanen kirki da addu'ar mu, sai mu zama mutanen kirki.
Kuma kaga Ina ga yana ɗaya daga cikin ma sirrin ci gaban ƙasar.
Yes.
Suna zaman lafiya daidai gwargwado da abubuwa.
Saboda me? Saboda shugabannin mu muka zaɓe su. Idan kai baka zaɓe su, wani ya zaɓe su misali.
Gaskiya ne.
Mu muka zaɓe su, demokradiyya yake. To saboda mu bi su da addu'a, wajibi na kanmu. Sun sani ba su sani ba, dole mu musu addu'a.
Masha Allah.
Shugabancin nan abu ce mai tsanani, mai muhimmanci.
Gaskiya ne.
Dole mu bi su da addu'a. Na akwai malamai, iyayenmu malamai, wasu ma kakanninmu na harkar nan, na imani sun taho ƙasar nan. Za mu haɗa su a Arfa da mashayar gaba ɗaya, za wa ƙasa addu'a, za mu jihohinmu addu'a, za mu shugabanninmu addu'a, musamman mu da muke da minista ne, ba gwamnoni ba, kowa zai wa gwamnansu da ministocin su addu'a da duk shugabanninmu. Mu kanmu ma'aikatan alhazan muna da buƙatar addu'a daga wajen alhazai akan cewa Allah ya sa mu iya riƙe amana da muka ɗauka.
Gama lafiya. Masha Allah. Allah ta to malam
Da kula khair kallahu.
Allah ya saka alkhairi, insha Allah ta'ala.
Akai malam ya Jazakumullahu khairan.
Muna muku fata alkhairi. Allah ya sa aikin hajji karɓaɓɓe.
Amma mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ma sarki kuma ya mayar da mu gidajen mu lafiya gaba ki ɗaya.
Jazakumullahu Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma ƙara taimakon dukkan alhazai.
Amin, amin.
Dukkan alhazai da suka zo, Allah ya mayar da su gidajen su lafiya.
Amin, amin. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, kusan mun zo ƙarshen wannan tattaunawa da darakta na wannan hukumar aikin hajji ta garin Abuja, wato Malam Muhammad Bashir MNI, wanda alhamdulillah kusan ya mana cikakken bayani gamsasshe wanda yake game da wannan hukuma da abubuwan da ta kunsa da ayyukan da suke da nasarori da kuma ƙalubale ma da ake samu da kuma wanda ake tunanin za a fuskanta da kuma hanyoyin da suka bi gurin warware waɗannan ƙalubale. Muna musu fatan alkhairi da kuma dukkan masu kallon mu a ko ina suke a faɗin duniya. Muna fatan Allah mana zake sanya alhazai a gama aikin hajji lafiya, a koma gidaje lafiya. Allah ya karɓi ibadu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa muna cikin yantattun bayi da za mu gabatar da wannan ibada ta aikin hajji. Muna yawa Afirka TV wannan fatan alkhairi game da wannan dama da suka bayar ake ta ji daga guraren alhazai da makamantansu. Yan uwa da suka taimaka wannan shiri ya zo, ga masu ɗaukan hotuna da masu gyarawa da dukkan yan uwa da suke Muhammad Nur da shi da dukkan tawagarsa su Abdulrahman da sauransu. Muna musu fatan alkhairi, Allah mana sarki ya saka musu da alkhairi. Wannan gidan TV na Africa TV 3, Allah ya mana sarki ya saka musu alkhairi, ya ƙara ɗaukaka. Da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shiri, zamu gimtse bakin wannan shiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.